Abdulkadir Nuhu Zaki.
Abdulrazak.
Ranka ya daɗe, gashi ka kira taron 'yan jarida, ko me nufa, me yasa ka kira su?
To, alhamdulillahi, dalilin da ya sa na ga ya dace in fito don na ga irin wasu bayanai ne da ke tafiya a yanar gizo wanda ya shafi wato rashin fahimta ko rikici da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake wato ƙirƙirowa don ya kai ga abin ga hanya biyu, ya ce ko gwamna ne Sanata Bala Abdulkadir ya sa ake ci masa mutunci, ko kuma ya ce saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine dalilin da ya sa ake ta faman musgunta masa a jihar Bauchi. To ni ina ganin cewar wasu malamai wadda suke nisan duniya ba a cikin jihar Bauchi suke ba, da kuma wasu malamai da ya zamanto son zuciyarsu suna nan a cikin jihar Bauchi kuma sun san gaskiyan al'amari, sun ƙi su fito ya zamanto ainihin su wato ja hankalin Idris Abdulaziz don ya fahimci abubuwan da yake yi a kan mumbari ba daidai ba ne, da kuma karantarwa ne irin ta son zuciya, karantarwa ta shiɗanci. Ni abin da na sani a matsayina na ahalus sunna, kuma wadda a tashi na mun taso tsantsa da karantarwa ta tauhidi, yana ɗaya number one a ainihin musulunci, tsantsa tauhidi an karantar da mu shi, kuma a kansa nake. Don haka ba a iya wato kaɗa ni don rayuwa ta duniya ko don wani abu kwaɗayi ya sa ya zamanto in kauce wa ainihin tauhidi. Wannan magana da Malam Idris Abdulaziz yake magana, wadda wasu malamai a nisan duniya ba su san me ke ciki ba, kullum in ya tashi ya magana sai ya ce wai an ce saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shine dalilin da ya sa ya zamanto ake musgunta masa. To tsakani da Allah, idan tsakaninsu da 'yan ɗariƙu ne suke samun wannan, to ina so in tabbata wa duniya mu dai ahlus sunna ne tsantsa, kuma masu aƙida wadda mun taso da ainihin aƙida. Tauhidi shine number one, wadda babu yadda za ka yi ka yi karkatar da mu, komai girmanka, komai mulkinka, komai dukiyarka, komai isarka, ko da za ka kashe mu ne a kan wannan tauhidi, mu ba ma girgizuwa a kai, don ne ya zamanto a haka nake. Amma na maganganun da Malam Idris Abdulaziz yake faɗa, wadda wasu malamai daga nisan duniya suke ta faman fassarawa har suke cin mutuncin gwamna Sanata Bala Abdulkadir, yawancin maganganun Malam Idris wallahi ƙirƙira ce, wallahi ƙarya ce, wallahi kawai iya shege ne ya zamanto ake yi. Don ina son tabbata wa duniya cewar na farko da yake cewa wai an kai masa ma kuɗi naira miliyan 100 kamar yadda aka ba wa wasu guri ya ƙi karɓa. To ni ne dai kwamishina da ya zamanto mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sanya ni cewar lallai tun da muka ci zaɓe, farko farkon cin zaɓe, bayan wata 3 da cin zaɓe mun shiga wata na 4, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya naɗa mu, an rantsar da mu a matsayin kwamishinoni, kuma aka bani riƙewa kwamishinan ƙananan hukumomi. A wancan lokaci ya ce mu nuna godiya wa Allah shine ya kamata mu yi magana da ainihin maluma, wato ƙungiyoyin nan ta addini, mu gaya musu duk abin da suke buƙata a yi musu, in ma masallaci ne ko gyara ko sabon gini, in ma makaranta ne ko gyara ko sabon gini, in ma wani abu ne da ya shafi da suke so ko hall ne, su ba da ainihin mu same su, su nemi injiniyoyinsu su kawo estimate.
Ko nawa ya kama, ya ce da shi wannan ayyuka mai girma gwamna zai fara aiki da su. Kuma Allah a cikin ikonsa, ni ɗin nan ne na fara bin su, muka tafi masallacin Gwallaga, wato sallama, wato Izala sallama biyu, muka same su, aka yi magana akan yadda ya kamata a wato ga gwamna ya ce a zo a tambaye su duk abin da suke so. Daga ƙarshe suka ce ainihin makaranta ne ga da suka fara gininta suke so su a ƙarasa musu a yi mata ayyuka. Su muka ce musu to su suna da estimate ko suna da injiniyoyi? Suka ce suna da injiniyoyinsu, dama suna da estimate ɗin makarantar, kuma suka kawo, muka releasing musu kuɗi, amma da sharaɗi cewar ainihin mu za mu dinga zuwa muna ganin kuɗin da muka yi releasing ana aiki da shi. Don haka daga cikin total kuɗi da suka kawo, kowane ɓangare muka releasing musu 50% a fara aiki. Idan muka ga aiki yana tafiya, mu sake releasing sauran 50% don a kammala musu aiki. Mun je mu masallacin Gwallaga, suka gwada mana makaranta. Mun je mu fada, suka ce masallaci ne suke so a renovating din shi, wanda ya zamanto muka ce to sai su nemo injiniyoyi, suna da injiniyoyi? Suka ce eh, ai akwai, an yi sa'a dama Lebanese ne, kamfanin Lebanese ne suka gina wannan Central Mosque na ainihin fadan Bauchi. Don haka ya zamanto suka nemo Lebanese, su suka kawo estimate na renovation na ainihin masallacin fada da kuma yadda aka yi sa interlocking a gaban fada, a gaban masallacin. Don haka da suka kawo, su ma haka muka releasing musu kuɗi, aka ci gaba da wannan aiki. Muka tafi gidan Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma ya gwada mana cewa babban damuwarsa da ya ce za a gina masa masallacin Juma'a ne. Daga baya ya ce a'a, a je a gina masa gidaje na saukan baƙi. Ya ce wannan shine abin da suke so. Da yaransa muka tafi aka nuna site, kuma muka ce to su turo da injiniyoyinsu, suka ba da injiniyoyi, kuma ya zama to muka releasing kuɗi, aka ci gaba da aiki har aka kammala aiki. Akwai muka tafi masallaci wato bakin kura na yan Izala sallama ɗaya, su ma muka tafi a gare su don ya zamanto su faɗa mana abubuwan da suke so. Suka ce ai su babban damuwarsu shine suna da fili, suna so a gina musu masallaci a kasuwan shanu a nan cikin garin Bauchi. Kuma ya zama to muka ce to in kuna da estimate sai ku kawo. Su ma suka kawo estimate da injiniyoyinsu, muka gani, muka fara releasing musu kuɗi 50%, aka ci gaba da aiki. Don haka ko ina mun sa ne bisa ga yadda ya zamanto su suka zo da shi. Bayan mun dawo mun zo da waɗannan duka estimate a gaban mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun ka karɓi ainihin wato document ɗinsu, sai ya ce a yi adalci, akwai Malam Idris Abdulaziz, shi ma ya kamata a sanya shi a ciki, shi ma ainihin a cikin wato manyan ƙungiyoyi da ya kamata. Da akwai kuma Malam Hassan Zango, shi ma a je a duba masa. Da akwai kuma masallacin Juma'a da ke ainihin Yalwan Kaga Dama, a wato abinan Yalwa nan cikin gari, cewa lalle Yalwan Tudu, cewa lalle mu je mu akwai masallacin Juma'a da ya yi damu ainihin malamai a kai, mu same su, kuma na ainihin Gwallaga sallama biyu ne. Don haka mun sa muka je mu muka samu duk sauran malaman nan, wanda ya ba mu wahala tun daga farko ya ƙi aminta, tun ma gwamna bai sani ba, babu wanda ya sani. Ni ne na je ni zuwa ɗaya na farko, na je ni, ya ce mini ba zai iya fitowa ba, in yi haƙuri in dawo gobe ainihin bayan azahar. Na sake dawowa washi gari, ya ce mini in yi haƙuri tunda na yi masa bayani, ya ce sai sun zanna da majalisinsa. Na dawo na uku, ya ce mini in yi haƙuri, ba su zanna ba, ba su daidaitu ba da majalisinsa. Da na dawo na huɗu, sai ya ce mini in yi haƙuri in ba shi kwana 3, shi da kansa ma zai kira ni sai ya faɗa min abin da in zo in same shi mai yi magana. Bayan da na koma bayan kwana 3, shine ni bai kira ni ba, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai na ce masa ina so in zo ni batun alkawarin da aka yi, don gwamna ya dame ni akan batun maganan, lallai kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da goyon baya a wannan gwamnati, lallai sai an yi maka kai ma aiki.
Kar in zamanto bias ko in je yi wa 'yan izalan mu sallama ɗaya ban je ne na yi wa Malam Idris ba, domin Malam Idris da Hassan Zango sun taimaka masa nesa ba kusa ba wajen ainihin wato zaɓe a 2019. Don haka Malam Idris sai ya faɗa min cewar shi yana so ya bani saƙo in je in gaya wa gwamna cewar shi ba wannan ne a gabansa ba. In je in gaya wa gwamna baya buƙatan komai, abin da yake so shine gwamna ya bar yin verification. Bai yarda ba su zaɓe shi da ya zo shi ya verification a jihar Bauchi ba. Wannan al'amari sai na ce masa, Malam Idris, ai wannan babu abin da ya shafe ka da policy da program na gwamnati. Wannan abin da ya kawo ne akan abin da ya shafe ka ne da ainihin inda kake shugabanci. Don haka ka tura ni je faɗa wa gwamna wannan ba zai yiwu ba, amma na tun da aminin ka ne kuma gwamna mai sauraron malamai ne, ka tashi yanzu nan ka je ka gidan gwamnati, ka je ka samu gwamna. Ni na tabbata in ka je ka bashi shawara zai saurare ka. Malam Idris ya zamanto ainihin sai ya ce mini ai ya fi ƙarfin ya je shi ya sami gwamna, ya fi ƙarfinsa. In gaya ban san cewar gwamna lokacin da yake takara ya zo shi har gidansa ya nemi alfarma ba. Na ce eh ya samu, amma na kai kuma ya kamata a matsayinka na mai ilimi malami ya kamata ka yi aiki da iliminka. Yanzu gwamna ne ba ainihin yana nema ba ne, ya kamata kai aikin da ke gabansa a gidan gwamnati yana da, ya kamata kai ka je ka gidan gwamnati ka je ka same shi. Wannan in kai haka ai ka shi ma ka karrama shi, kuma ya zamanto ƙaurar zai saurare ka. Daga nan ya zamanto ya ce ya fi ƙarfin ya je shi gidan gwamna. Da na koma ban gaya wa gwamna irin maganganu da ya yi a kansa ba. Kawai ya ce min ya ka kawo zan yi approving ba sai na gana Malam Idris. Akwai director SS wanda ake kiransa Dawaki, director SS Dawaki. Ya zamanto a wancan lokaci na same su da gwamna, nan ce to, ya ce a'a malam, na ce Malam Idris ba bai ba mu takardunsa ba, ya ƙi ya ba da takardu. Daga ƙarshe sai Dawaki yana wajen ya ce a to in haka ne ai Malam Idris na wani zan gayyace shi, zan kuma sha kansa, zai masa magana ya kawo shi ma estimate na ainihin abin da za a je a gyara masa, in ma masallaci ne in ma makaranta ne. Wannan shine abin da aka yi, ya zamanto Dawaki ya gayyace shi, domin lokacin bayan kwana biyu na zo na samu yana wa gwamna bayani cewar ya gayyace shi, ya gaya masa akan cewar su ya kawo shi ma nasa estimate tunda an yi wa kowane ɓangare. Ya ce shi ba zai kawo ba, babu ruwansa. Don haka daga ƙarshe shi director SS ya yi to a rabu da maganarsa. Kuma bayan nan mai girma gwamna ya ce to tun da kai ne kwamishina mai kula da ƙananan hukuma, kuma kai ne kai za ka kula da waɗannan ayyuka, ya kamata a yi adalci wa Christian community. Su ma ka samu kan chairman da shugabanninsu, ku zanna da su, su faɗi ayyuka da suke so a yi musu, ko na coci-cocinsu ko kuma wani ofisoshinsu, su ma ka je ka a yi magana da su. Kuma mun zanna da su, su ma suka ba da ainihin guraren da za a yi musu aiki na coci-coci da kuma headquarter kan ainihin ta jiha, duk su ma aka yi musu renovation, domin wannan shine adalci. To abin da yake tafiya sai in ji ainihin Malam Idris yana magana cewa wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shi yasa gwamna yake abin nan ɗin shi. Kuma in dai za mu yi tsakaninmu da Allah ne, mu dubi yadda karantarwar sunna take, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa. Shin haka aka ce a yi huɗuba ranar Juma'a? Kullum huɗubar Malam Idris Abdul Aziz shine ya kama sunayen mutane ko ya kama sunan ƙungiya ya ci musu mutunci, mai da raddi. Kullum ya ce ƙungiya kaza ainihin ƴan kaza ne, ko kuma su wane kaza mutanen banza ne, ko kuma shi ya ɗauka kawai shine ya zamanto tsarkakakke, mai tsarkakakke zuciya, shine kawai ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar Bauchi, shine kawai malamin da ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar ko a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan babban kuskure ne, kuma ya zamanto an zuba idanu saboda wasu suna da ra'ayi irin na aƙidarsa ko kuma suna tafiya tare da shi a aƙidance, sai ya zamanto sun kasa jan hankalinsa ya daina cin mutuncin mutane.
Mumbari ba wurin da zaka zo kana ko a zo ana raɗa maka a kunnanka, wane ma ai rana kaza ga abin da ya ce, ko kuma wane kaza ne, a ɗauka kuma a wannan lokacin zai ɗauka ya yi magana akan abin da aka bashi labari bai san kansa ba. Kuma sai na fahimci cewar akwai wasu malamai a harin sunna da suke ainihin sauran jihohi har ma da wajen ƙasa, ya zamanto suna ta faman cin mutunci akan cewar gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir shine yake matsawa wato Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake matsa masa wai a kama sai a je a kulle shi, a je a yi kaga. Ba haka ba ne. Babbar matsalan shine Allah zai kama Malam Idris ne akan ya zamanto ba karantarwa tsakaninsa da Allah yake ba, ainihin san zuciya ya sanya a jiki, kuma ya ɗauki faɗan siyasa ne ya zo shi yake ya jingina ta a kan mumbarinsa, yake cin mutuncin ko yake cin zarafin al'umma ko yake cin zarafin mai girma gwamna ko yake cin zarafin sauran malamai. Misali kamar Izala sallama ɗaya, saboda lokacin da yake buga ƙirji yana cewa shine ya kawo gwamna a zaɓe na 2019 da kusan kashi 75, kamar yadda yake faɗa a ƙaryarsa cewar shi ya kawo ainihin goyon baya wa Sanata Bala Abdulkadir wannan. To ni ina kalubalanta sa, wallahi summa tallahi ƙarya yake, bai kai kwatankwacin yadda muka jawo jama'a ko kwatankwacin yaƙin da muka yi na cin zaɓe da kashi 20 a bayana ba, shi bai kai ba wallahi. Kuma Allah ya sani duk abin da za a yi a bashi dama don ya gyara wa'annan irin kurakurai da yake yi a jawo hankalinsa. Mutumin nan ya ƙi, ya riga ya fita hanyacinsa, ya ɗauki yaƙi, ya jahilci kansa a matsayinsa na malami, yaƙi ya bi karantarwar manzan Allah. Shaiɗan ya yi riba da shi. A'a, ɗan ba'ura ba ainihin masani ba ne tsantsa, ai malami ne tsantsa, amma ya zamanto ya saki hanya. Shaiɗan ainihin limami ne ma na mala'iku, amma da ya girman kai, wato ya ƙi biyayya wa Allah, sai ya zamanto ya bar hanya, ya zamanto ainihin Allah ya yi watsi da shi. To Malam Idris Abdulaziz kuskurensa da yake ta faman yi shine kullum in ya tashi ya yaudari sauran malamai sai ya ce wai dan ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wallahi ƙarya ne. Mu masu aƙida ne zan tsantsa, mu aƙida mu akan tauhidi ba ma girgizuwa, ba a taɓa mu ne ko kaɗan, don babu abin da za ka yi ya zama to ka girgiza ni akan tauhidi na. Amma na mun tabbatar da Malam Idris ya saki hanya, kuma malamai sun ƙi su mai da shi kan hanya, shi yasa ya bazama ya ɓata, ya zama to yake ganin kamar shi yafi kowa ilimi a ainihin ƙasar nan, shi yafi kowa tsoron Allah a ainihin jihar nan, shi yafi kowa tsageranci, ya zamanto ya faɗa wa shugaba. To ai ko Annabi Musa da ya zamanto Allah ya ce da shi ya je shi ya isar da saƙonsa ga ainihin wato Fir'auna, ai ya faɗa masa yadda zai yi, cewa ya yi masa ya je shi wato ya yi masa kalamai masu taushi, ya yi masa nasiha ko ya yi masa wa'azi da ainihin kalamai masu taushi, ba kawai ya tafi a haura shi ya cici masa mutunci ya zazzage shi ba. Kamar yadda yake faɗa cewar shi yana kwatanta kansa kamar cewar ainihin ai Annabi Musa ya shi ma haka yayi da masu mulki, to ba irin nasa karantar wannan ba ne. Annabi Musa ya karantar da akwai yanda Allah ya gaya masa yanda zai karantar da ainihin wato ko zai tafi ya yi wa wato Fir'auna wa'azi, amma ya ce masa idan zai yi masa, ya yi masa da ainihin harshe mai taushi, ainihin cikin lallama, cikin harshe mai tarshi, ko mai yiwuwa Allah zai ganar da shi ya ainihin ya yi imani da Allah. To amma na Malam Idris Abdulaziz ba za ka zo kullum a ainihin mumbari na Juma'a babu kawowa aya ko hadisi, sai dai cin mutuncin ainihin shugabanni, sai dai cin mutuncin ainihin sauran malamai. Kawai kai ne guda ɗaya, kai yarda cewar kai ne kawai ka fi jin, in kana faɗan cewar kai ne kawai ka fi kowa jin tsoron Allah, to yana ganin kuskure ne.
Kuma ya kamata sauran malamai su fahimta maganar da ake wai har an ce wai 'yan sanda, gwamnati ta tura masa 'yan sanda sama da 700, wai motoci sama da 30. Wannan ba gaskiya ba ne. Ni na sani an a commissioner of police, saboda ainihin umarni da ya samu daga kotu na kin zuwa Abdulaziz ya saurari a shari'a, ya zamanto kuma ya izgilanci wa commissioner of police. Shi yasa ainihin wato rapid response da aka ba su takarda su kawo shi kotu, aka tafi kuma ya zamanto Allah ya kare shi, ya zamanto ainihin ba su same shi ba, don kariyar Allah ne. To amma na ba zai zamanto kuma Malam Abdulaziz, wasu malamai su ce suna ta faman maganganu daga waje cewar wai don an ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine wai dalilin da yasa ake ta musgunta masa ba. Malam Abdulaziz ya kamata ya yi karantarwa irin ta sunna, ya yi karantarwa ainihin irin ta sahabai, ya yi karantarwa irin ta malaman sunna yadda ake karantarwa, amma ba zai zamanto kawai mutum ya zamanto yana cin mutuncin mutane, yana cin mutuncin shugabanni, kuma a ce wai a zuba masa idanu, a ce wai kawai saboda wai shi ya ce wai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan karantarwa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ake rikici da shi da gwamnati ba, saboda cin mutunci da yake wa gwamnati, saboda cin mutunci da ainihin yake ganin cewa shine kaɗai ya isa ya faɗa da gwamnati. Ai ya yi faɗa da gwamnatocin da suka gabata, ya yi faɗa da gwamnatin Ahmed Ma'azu, ya yi faɗa da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi faɗa da gwamnatin M.A. Abubakar. To wannan gwamnatin mu muna nan a ciki, ba kan wallasa ba ne, don bai fi mu da komai ba. Yanda yake ɗan jihar Bauchi haka muke ɗan jihar Bauchi, yanda yake malami mu almajirai ne. Ba dama ya yi mana ƙarya da cewar ainihin wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yana yaudaran mutane, yana yaudaran duniya, wai cewar saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ya zai zamanto kamar irin mu, zai zamanto wani ya zo shi ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, mu yaƙe shi ko mu faɗa da shi? Wallahi babu, ba za ta yi ba. Sai dai in ka fake da addini, kana so ka ci da addini, kana ci da addini, kana maganar cewar wai ainihin saboda ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To yadda kake ji iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wallahi baka fi mu aqida tsayewa akan tauhidi ba. Mu ma akan tauhidin muke tur, babu wanda ya isa ya karkata ba akan tauhidi. Mun san iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa lahul mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mun yi imani da Allah, babu sarki guda ɗaya kuma ya zamanto wanda muka yi imani, wanda yake ba da mulki, wanda yake fusge mulki da ya wuce Allah shi kadai. Kansa muka dogara, kamar yadda yake faɗa iyaka na budu wa iyaka nasta'in, mu ma a gare shi muka dogara. Kuma duk wani abu da zai faru in na neman taimako ne, mu a wajen Allah muke nema. Amma na ba za mu bari ya zamanto mutum ya zo shi ya fake da addini yana cin mutuncin mutane, kuma malamai sun sani cewa ya fake da addini, amma su ɓoye saboda wai su ko 'yan aƙida ɗaya ne, ana ɓoyewa a cewa wai kuma ana cin mutuncin ahlus sunna. To mu ma ahlus sunna ne, mu ahlus sunna ne tsantsa, mu masu aƙida ne. Tunda na tashi ina yaro ni ahlus sunna na tashi, kuma ba zan yarda ya zamanto mutum ya zo shi yana ƙarya ci da addini ya zamanto a ce wai mu goyi bayansa ba.
Mai girma kwamishina, ka alakanta wannan al'amari da siyasa. Me yasa kai haka?
Alhamdulillah, dalili da yasa na ba da haka, ai kai kaji ko da ya zo shi farko farko lokacin da muka fara, ni da shi muka fara, da ya fara tashi yana cewa ai ƙaura ya san shi, shi ɗin nan ai ya sa ɗan takara, ƙaura ya sa ɗan takara wai a garinsu na Alƙaleri, a ƙaramar hukumar su ta Alƙaleri. Lokacin nan akwai Amadi Bukar abokinmu, ya ce wai shi ya sa shi ya ci zaɓe, ƙaura ya sa wani ɓangare bai ci ba, ya shi ya kada shi, ya kawo wannan a cikin maganarsa. Na biyu kuma lokacin da ake zo yana cewa ainihin lokaci ya ƙarrabo, yana kira tun muna shekara 2 akan gwamnati, yake kira cewar wannan gwamnati shine mai hisabi, zai mata hisabi, ta faɗi ta karye. Kaga mai iyaka na abudu wai iyaka na sayin bai isa ya faɗi wannan kalma ba, don in akanta ne to ba a nan bai kamata ya faɗi wannan ba, domin ba wanda yake ba da mulki, ba wanda yake fisge mulki in ba Allah ba. To amma ya ce shi fa ya yi mata ainihin hisabi ko tun tana da shekara 2, ya ce wannan gwamnati karyayya ce. Kuma A hudubarsa a masallaci za ka gani ranar Juma'a yana cewa, yana kira ga 'yan jihar Bauchi, yana kira ga magoya bayansa, ku je ku zaɓi Air Marshal, ku je ku zaɓi Air Marshal, ku je ku zaɓi Air Marshal. Yana tallan jam'iyyar APC, yana tallan Air Marshal, yana cewa a karya ƙaura kuma za mu karya shi, za mu karya shi. Shi yasa har yake ikirari cewar nasarar da aka samu wancan karo na 2019 shi ya kawo kashi 75. To kaga nan ya sake jaddada ƙaryata kansa, don bai kawo kashi 75 ko kashi 20 bai kawo. Ya tsaya a gefe, mu muna gefe ɗaya, shi yana gefe ɗaya da wanda ya haɗu da su. Sai da muka yi musu kaca-kaca a lokacin da muka yi zaɓe tare da shi ɗin, ya zamanto bambariyar ba ta wuce 15,000 ba. Amma a wannan karon yana cikin nasu, sai da muka ba su bambancin ƙuri'a kusan 100,000. To yaya mai cewa ya kawo shi ya kawo kashi 70 a cin nasarar Sanata Bala Abdulkadir, yanzu kuma ya zamanto aka fi a wancan karo da ƙuri'a 10,000 muka ci, yanzu kuma da ƙuri'a sama da kusan 100,000 muka da su.
A ƙarshe, me ke fatanka kuma ta yaya za a samu maslaha?
To fata na da kuma kira da zan yi shine, ina kira ga malamai da ya zamanto suke da alaka da Malam Idris Abdul Aziz, su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya dawo kan hanya, ya daina wannan ainihin wato fadawa hada a siyasarsa, ya hada siyasarsa kuma ya ce wai zai yi kira a saurare shi, don ba za ta yiwu ya zamanto ka ɗauki aƙidarka ka ce mun kuma za ka faɗa mun wai kana faɗa ne akan addini, alhalin kuma ka rijistarin kai ɗan jam'iyya kaza ce, ka fito ƙarara ka ce mun zaka zo kana ƙarya ka fake da addini kuma ka ce wai zaka ɗora min laifi ko ka ɗora wa gwamnati laifi. A'a, ba za ta yiwu ba. Yana jin zafi ne na wannan kayan, domin ya yi ikirari cewa zai kayar, kuma Allah ya ga wannan wato abin da yake faɗa riya ne, kuma abin da yake faɗa wallahi ƙarya ne, wallahi son zuciya ce. Shi yasa ya zamanto Allah ya gwada masa iyakansa da ya ce ani su suka kawo gwamnatin, ya ce za su rushe ta wannan karan. Allah ya gwada masa shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, domin shi yake ba da mulki. Don haka Allah ya ba da mulki a hannun Sanata Bala Abdulkadir. Wancan karan ma da aka fisge daga hannun MA Abubakar, wallahi tallahi ba Malam Idris ba ne. Allah ne ya fisge mulkin daga hannun Malam Idris, daga hannun wato MA Abubakar ya ba wa Sanata Bala Abdulkadir. Yanzu kuma Allah ne ya jaddada ba da mulkin wa Sanata Bala Abdulkadir, tunda ya nema ya ce za su fisge ta, to ba su fisge da ba, domin Allah kare shi yake da ikon ya fisge. Don haka ina kira ga sauran malamai wanda suke da aƙida irin tasa, don Allah ko yaransa ko almajiransa ko malamansa su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya nutsu, ya koma ya yi karantarwa irin ta ahlus sunna, ya yi karantarwa irin ta sahabai, ya yi karantarwa yanda manzo ya karantar da ainihin al'umma har ya samu nasara na rinjaye, ya zo shi ainihin duniya ta zamanto ga baki ɗaya ta karɓi addinin musulunci. Amma na ba ya zamanto ka yi karantarwa na son zuciya, kana da wani ƙullalleniya a zuciyarka da wani, ka kullum ka kwana ka tashi da mutane, yau ka zagi wannan, gobe ka ci mutuncin wannan, kuma ka ce wai kana karanta. To ko karantarwa ma da yake yi, yake so ya jawo hankalin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a su bar abin da suke yi ba kyau ba ne. To ba haka ne kiran zai yi musu ba, ba da cin mutunci zai kira su ba. Ya ainihin kira yadda ainihin wato malaman sunna, yadda sahabai suka karantar, wato yadda tabi'ai suka karantar. Ai shi ma ya zo shi ya samu ne, ba dan sahabai sun yi wato sun tattali wato gabaki ɗaya alƙur'anin da hadisan ba, ai shi ma ba zai samu ba. Kuma bayan sahabai da tabi'ai da tabi'in tabi'in, kowanne da kuma ainihin malamai, har aka zo yanzu su suke malamai akai. To dole ya ɗauki karantarwa ne yake zuwa da shi, don haka sai ya bi inda aka karantar har musulunci ya rinjayi duniya. Amma ba da irin wannan karantarwa ka kira mutane kana ci musu mutunci. Ya wanda kake so ya fahimce ka Zaka je kullum kana masa ashar ko kana ce masa shi mutum yana ahlus sunna, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi dan gargajiya, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi mutumin banza, mutum yana ahlus sunna ka ce ainihin mushriki, mutum yana ahlus sunna kai kuma ka ce kai ne kawai tsarkakakke. Wannan ƙarya ne. Wanda ya zamanto yake yin haka ya ɗauki kansa wai shi ne kawai wanda yake son Allah, ko kuma wanda ya san Allah, ko kuma wanda yake kiyaye dokokin Allah, to akwai question mark a imaninsa in ya ce kawai shi ne tsarkakakke. Wallahi malamai da ya zamanto suke da wato kusanci da wannan bawan Allah, don Allah ku kira shi ku karantar da shi, ya dawo ya nutsu ya karantar inda sunna ta ce a karantar, ba ya shiga rigar ainihin sunna kuma ya zamanto yana buga siyasarsa mu zuba masa idanu ba. Mu ma ahlus sunna ne, kuma muna cikin siyasa, kuma mu ma almajirai ne, amma na mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Amma in ka shigo ka ɗauko ta malamai, mu kuma 'yan siyasa ne, domin inda ake she masa dakto a ainihin ɓangare na ainihin karantarwa, to ni ma dakto ne a ɓangare a siyasa. Don haka abin da zai zo shi ya shigar da shi na ɓangaren addini a siyasance, idan ya zamanto ya zo shi daidai da abin da ainihin addini ya karantar, zan karɓa hannu biyu. Wallahi zan karɓi gaskiya daga hannun Malam Idris hannu biyu, amma na ba zai zo shi ya zamanto ya kawo fitina kuma ya zamanto a ce wai in saurare shi ba, ko ya ci mutuncin mu ya zamanto a ce wai saboda shi ahlus sunna ne wai yana karantar da sunna ba ne. Wallahi ƙarya ne, ba karantar da sunna ba ne. Don haka ku yi ƙoƙari da almajiransa da ainihin wato sauran malamai da kuke tafiya tare da shi, ku jawo hankalinsa ya karantar da mu. Mu mun yarda dan uwanmu ne ahlus sunna, in ya karantar da mu yadda sunna tace za mu karɓa gaskiya, ko daga bakin kafiri ne ma gaskiya ta zo ta, za mu karɓe ta hannu bibbiyu. Amma na ba za mu yarda ya zamanto ya fake da sunan addini yana ta faman cin mutuncin masu mutunci, yana zagin masu mutunci, baya karanta yadda ya kamata a gane shi ma a ɗauke gyaran da yake so. Ta yaya za ka gyara wa mutum kana cin mutuncinsa? Ta yaya zai saurare ka? Ta yaya zai ɗauki gyaran? Amma ya fito yana ƙarya wa duniya, yana cewa saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a gare ka muke bauta, a gare ka muke neman taimako, wai don haka ya zamanto yake wannan abubuwa. A'a, mu ba akan wannan muke faɗa da shi ba sam, muna feji ɗaya da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Fejin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Amma na yana shiga harka ya fake da sunan wannan kuma ya ce zai ci mutuncin masu mutunci, ya ci mutuncin malamai ƴan uwansa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin ainihin gwamnati. To ba za mu yi tolerating ba, ba zai yi ƙarya da ainihin karantarwa kuma ya zamanto mu mu zuba masa ido. Mu ma ba jahilai ba ne. Muna fata Allah ya sa ya gyara. Ai a cikin irin wannan ne wani babban almajirinsa da yake gadara da shi, shine number one a gabansa, wanda ake ce masa Afa Kalla, yake kaga jahilci fa, saboda tsabagin jahilci da kuma rudani yake cewa saboda wai saboda iliminsa da irin karatunsa da yake bayarwa, inda ana ba da annabta da yanzu shi da shi annabi ne. Wannan kalma, to ku duba fa irin almajiran nasa kenan, ku duba fa irin yadda suke ɗauki kansu cewa su ne tsarkakaka, su ne masu ilimi. Har babban almajirinsa yana cewa inda yanzu ana saukar da annabta, to shi kan da yanzu ana kiransa annabi Afa Kalla. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yana ganin wai shi har ya yi ilimin haka. Wani ilimi? Dan tsakura da aka yi maka, da Allah ya tsakura maka ilimi har ka ce ka fi kowa. To wannan kuskure ne. Don haka ina kira ga malaman wato Najeriya, malaman ahlus sunna na duniya, na Afirka, duk wanda suke gani yadda Malam Idris yake kaiwa saƙonni, to ku gaya masa ya dawo ya karantarwa irin ta ahlus sunna, za mu karɓa hannu biyu muna tare da shi. Amma na in ya kama karantarwa irin ta shedanci dan ya fake da sunna ya ci mutuncin mutane, kuma daga waje ba su sani ba suna cewa mutumin kirki ne. To muna gaya muku matsiyaci ne, ba mutumin kirki ba ne.
Ba yadda za a yi ci mutuncin mutane ya bar karantarwar da manzon Allah ya ce, kuma ka ɗauka wai cewar ainihin malami ne. Mu babu abin da ya dame mu, Ahlus sunna ne kamar ya shi, kuma mun yarda da karantarwar da yake yi na sunna, mun yarda. Amma na in ya kauce ba mu tare da shi, inda gaskiya ta zo muna tare da ita, in ka kauce ba ma tare da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.